Mai sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da shan ruwa da kasancewa a cikin wannan shiri na Baki Kan Yanka Wuya da ke zo muku a dukkanin ranakun mako a daidai wannan lokaci. Muhammad Aminu Umar Shuwaji sunana, tare da abokin aiki
Nura Garba. Masu sauraro, da fatan min shara lafiya.
Alhamdulillah Nura, ya azumi? Kaga dai kwanci tashi aka ce ba wuya a gun mai rayi.
Ikon Allah, yau mun kammala na biyar kenan za mu iya cewa.
Kaga goma ta marmarin fa kamar dai ta amsa sunanta yanzu.
Wasu na iya cewa, amma wasu za iya cewar ba fata marmarin nan ba ce ba, domin ana dan shanta.
To ai amma dai ai in ka duba abin kamar fa yana gudu gaskiya.
To sai dai mai addu'ar Allah subhanahu wata'ala ya sa karɓaɓɓiya miki, kuma mu ga na baɗi mai zuwa.
Amin ya rabbil alamin. Nura, harkokin siyasa na ci gaba da garawa tun daga matakin ƙasa ya zuwa jihohi, duk kuwa da cewa an kammala zaɓe tintini, wadda ya ba wa jam'iyyar APC damar lashe wannan zaɓe da 'yan majalisar dattawa da 'yan majalisar wakilai har zuwa gwamna da 'yan majalisar jiha.
Kasan tun bayan kammala waɗannan zaɓuka, duk da cewar akwai waɗanda za a sake kura, har yanzu tana ci gaba da gudana, musamman kan batutuwan da suka shafi waɗancan zaɓuka da aka kammala.
Bari mu faro da shirin wato da zargin da sabon zababben shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ke yi na cewa ya lura akwai wasu mutane da ke shirin hana bikin rantsuwa da karɓar kama mulkin da zai yi a ranar 29 ga watan Mayun wannan shekara ta 2023.
Kasan a wata sanarwa da daraktan huɗa da jama'a kana ƙaramin ministan ƙwadago da samar da ayyukan yi, Mr. Festus Okoye ya fitar, ya ce jam'iyyun hamayya na shirya zanga-zanga a ranar da wancan abu zai kasance, a daidai lokacin da wasu daga ciki kuma suka shigar da wannan magana gaban kotu.
Sanarwar ta ci gaba da cewa irin wannan yunkuri ya saba kundin tsarin mulkin ƙasa, wadda kuma barazana ce ga tsaron ƙasar shi kansa.
Kasan zaɓuka ne da hukumar zaɓe ta gudanar na shugaban ƙasa da 'yan majalisar dattawa da na wakilai har zuwa kan na gwamnoni da 'yan majalisar jiha. An samu wasu kujeru da hukumar ta bayyana a matsayin waɗanda ba su kammala ba bisa wasu dalilai na hargitsi a inda lamarin ya shafa da dai sauran dalilai.
Akwai jihohin Kebbi da Adamawa da ake sa ran kammala zaɓen nasu a wannan rana ta 15 ga watan Afrilu, wato watan huɗu kenan, sai kuma a nan jihar Jigawa da kujerun majalisar wakilai da kujerar majalisar wakilai ta mazaɓar Gumel mai ƙananan hukumomi guda huɗu da suka hada da ita kanta Gumel ɗin, Gagarawa, Sule Tankarkar da Maigatari, da hukumar ta ayyana a matsayin wadda zaɓen su bai kammala ba.
Kamar yadda yake a kujerar majalisar dokoki ta Dutse da kuma Birnin Kudu, inda a Dutsen jam'iyyar APC ke kan gaba da ƙuri'u mafi rinjaye, yayin da kuma a Birnin Kudu jam'iyyar PDP ke kan gaba da ƙuri'u na ma mafi rinjaye.
Tuni dai hukumar zaɓen mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta sanar da ranar 15 ga watan Afrilu a matsayin ranar da za ta kammala waɗannan zaɓuka na kujerun gwamnoni da 'yan majalisun dokoki, kasancewar ba su kammala ba kamar da ta faɗa tun a farko, sanadiyar soke sakamakon wasu zaɓen akwatuna da kuma hargitsin da aka samu a wasu sassa.
Kasan lissafi ya nuna zauren majalisar ƙasa an samu gamin gambizar jam'iyyu da suke wakilci fiye da zaɓukan da aka gudanar a 'yan shekarun da suka gabata kusa-kusa.
Faruwar hakan ta sa ake hasashen cewa tsarmin jam'iyyun da aka samu ka iya kawo sauyi ko sanya majalisar ta zo da sabon salo a ɓangaren gudanarwa, musamman ma dai kaucewa zaman 'yan amshin shata kamar yadda ake kallo idan aka samu jam'iyya ɗaya wacce ta kafa shugaban ƙasa kuma ita take da rinjaye a zuwar majalisar dattawa da na wakilai, kamar da yake a matakin jiha wadda ta kafa gwamna da 'yan majalisar jiha in ya kasance tana da rinjaye.
To sai dai fa ka san wasu na kallon shi kansa samun kujeru da yawa a sauran majalisa ka iya zama ƙalubale da kuma haifar da naƙasu ga tafiyar gwamnati idan har hamayya ta yi tasiri wajen gudanar da ayyukan majalisa, ba wai kallon ci gaban ƙasa ko mafitar al'umma ba.
Ka san ko da zubin majalisa ta takwas ƙarƙashin jagorancin Honorable Yakubu Dogara da kuma Sanata Dr. Abubakar Bukola Saraki a ɓangaren dattawa kenan. An yi ta zargin tasirin hamayyar da suke da gwamnati ta sa kusan duk wasu ayyuka da ɓangaren zartarwa ke aiko musu da shi baya samun sahalewa ko amincewa a kan lokaci, idan ma fa za su amince din kenan, baya ga sauran tarin zarge-zarge.
To amma in zaka iya tunawa, hakan ya taka rawa wajen kawo Sanata Ahmad Lawan da Femi Gbajabiamila a zubi na tara, wato dai bayan an kawar da waɗanda suka jagoranci majalisar a baya.
Abin jira a gani dai shine kamun ludayin sabuwar gwamnati zai kasance da kuma yadda za a kafa shugabancin majalisar da ita ce ke da alhakin yin doka da Da kuma yi duba ayyukan da ɓangaren zartarwa ke yi bayan sun sami sahalewa da ma tantancewa kamar da kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba su dama.
Ina ganin mu koma ga batun sabon kware-kware umarnin da wata babbar kotun jihar Benue ta bayar na hana shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa, Sanata Iyorchia Ayu, kiran kansa a matsayin shugaban jam'iyyar na ƙasa.
Kotun ta zartar da wannan hukunci ne ka san yayin zamanta na wannan rana ta Litinin sakamakon ƙorafin da masu ƙara suka shigar mata.
Ana cikin hakan ne kuma sai jam'iyyar PDP matakin mazaɓar shugaban ta sanar da cewa ta dakatar da shi saboda zargin yi wa jam'iyyar maƙarƙashiya a zaɓen gwamnan jihar da jam'iyyar ta sha kayi.
Baya ga wannan, shi ma gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike, wadda shine jagoran gwamnan biyar da suke kiran kansu Integrity Group, wadda kuma suke rikici da shugaban jam'iyyar Ayo Ayo, aka jiyo shi yana cewa yanzu fa aka fara rigimar shugabanci.
Kasan kusan duk gwamnonin biyar babu inda jam'iyyar PDP bata sha kaye ba a zaɓen shugaban ƙasa da mafi yawan kujeru, wanda hakan ta sa ake cewa rikicin ya taka rawa wajen faduwar jam'iyyar.
Nyesom Wike ya ce rashin tunani ne a ce mutumin da baya iya cin akwatinsa, bai kuma ci mazaɓarsa ba, bai ci ƙaramar hukumarsa ba, balle maganar ya ci jiha a siyasance, kuma a ce wai shi ne zai jagoranci jam'iyya a matsayin shugaba.
Gwamna ya ci gaba da cewa to yanzu dai ta faru ta ƙare, me kuma zai faɗa ko kuma yi wa jam'iyyar PDP yanzu? Ya faɗi shugaban ƙasa, ya faɗi gwamna, ya faɗi har akwatinsa, wacce jam'iyyar kuma zai jagoranta?
To sai dai bayan fitar waccan sanarwa da mazaɓar Sanata Iyorchia Ayu suka yi na cewa sun dakatar da shi da kuma wannan kalamai na gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike, an jiyo Sanata Iyorchia Ayu na mai cewa 'yan kwamitin zartarwar jam'iyya ne na ƙasa kawai za su iya ɗaukar irin wannan mataki na dakatar da wani shugaba a matakin ƙasa, ba wai wancan mataki da suka yi wancan ikirari ba.
Idan mai sauraro zai iya tunawa dai, an shiga takun saƙa tsakanin ɓangarorin gwamnonin biyar kan cewa ba su yarda da takarar da ake yi ba, kasancewar ɗan takarar shugaban ƙasa da shugaban jam'iyya da kusan duk wani kusa na shugabancin jam'iyyar ya fito ne daga yankin arewacin Najeriya.
Ina ga Nura, mu dawo zuwa ga jihar Jigawa, domin wancan rikici kamar da shi gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike ke cewa ba karewa zai yi ba, inda a jihar Jigawa ma dai jam'iyyar PDP ta yi rashin nasara a matakin zaɓen gwamna da mafi yawan kujerun sanata da 'yan majalisar tarayya, wadda ya baiwa mahukuntan jam'iyyar a jiha damar nazartar inda yawo ya karkata har aka samu wancan matsala da ta zama silar faduwar jam'iyyar PDP a wannan jiha ta Jigawa.
Kasa akan wannan batu dai an yi ta tarika da tattaunawa tsakanin mahukuntan jam'iyyar a jihar bayan wannan zaɓe da ya gabata.
To sai dai duk da rashin nasarar da jam'iyyar ta yi, amma ta samu wasu kujeru, musamman Jigawa ta Tsakiya, inda suke da kujerar sanatan yankin da kuma ɗan majalisar tarayya guda ɗaya da na jiha, sai kuma wadda ba a kai ga bayyanawa ba saboda soke sakamakon waɗansu akwatuna da aka yi bisa dalilai na rikici da kuma aringizon ƙuri'a.
Bari mu je ga kalaman magoya bayan sanatan Jigawa ta Tsakiya, Sanata Sabon Muhammad na Kudu, irin su sarkin yaƙin sa, wanda ke jaddada cewa su fa sanatan su bai faɗi ba, illa dai wasu ne kawai suka faɗi, kasancewar tun daga yanzu an fara ganin wannan gibi. Ko da yake Abba ya fara ne da faɗar wani saƙo da ya ce ya fito ne daga bakin sanatan.
Ya ce a yi wa mutane, musamman Jigawa Santarar, barka da shigowa wannan wata na ibada da muke cikinsa, Allah Ubangiji sa karɓaɓɓa ake. Kuma ya ce a ƙara gaya wa mutane da Allah a ƙara haƙuri, ya ta shan ana ta shan waya tas ta ko ina ana ta shan waya. Ya ce a ƙara haƙuri, ana nan ana wasu abubuwa ne. In Allah ya yarda mu muke da shugaban ƙasa, mu muke da gwamna Malam Umar da Dan Modi. To in Allah ya yarda wa'annan kujerun ma da ake gani sun tafi, to insha Allah su ma suna nan dawowa. Ya ce a ƙara mutane su ƙara haƙuri. Kuma daman ya faɗa kan cewa a gaya muku daman shi siyasa ma yanzu ya fara ta, yanzu aka masa allurar yinta, kamar yadda hankalinku ya tashi talakawa na Jigawa Santarar kuke tare da shi. To shi ma haka ba dare ba rana. Daman kuma na sha gaya muku kullum da talaka yake kwana da shi yake tashi a cikin zuciyarsa. Daman kuma na faɗa lokacin da aka ce an samu wannan kuskure, ce musamman mutanen birnin kudu ko musamman manyanmu na birnin kudu, kun yi kuskure, yau gashi irinta. Daman kuma muna faɗa kan cewa rahin su Sanata Sabo Muhammad na Kudu daidai kwana 2 wallahi ba karamar matsala ba ce a jihar Jigawa. To yau gashi ba a je ko ina ba ma dan mara dan karashe, ba a je ko ina ba, hankalin kowa ya fara tashi. Kuma na faɗa na ce wallahi ba sanata ko kayar ba, sanata bai faɗi ba, ko kuka faɗi.
Abba Zuri, wani zai ce ra'ayinka kawai kake faɗa idan an kalli yadda birnin kuɗin take da 'yan siyasa ko masu riƙe da kujeru da dama, baka ambata hakan ba sai akan shi sanata shi kaɗai.
To ake taimakon 'yan siyasar Na PDP ɗin da na APC ɗin da na NPP ɗin da na kowace jam'iyya irin su APGA ɗin, in banda Sanata Sabo Muhammad na Kudu. Ina gaya maka, daga lokacin da aka ce an samu ɗan matsaloli a wannan kujerar ta Sanata Sabo Muhammad na Kudu, ita kanta Birnin Kudu da kasan an yi mutuwa an fi sati, ka ce irin mutum sama da wajen 50 da aka yi asibiti aka mutu a ƙaramar hukumar Birnin Kudu. Sai da ita kanta Birnin Kudu ta girgiza. Shi ne ɗan siyasa a Birnin Kudu mai taimakon, shi ne mai taimakon mazan, shi ne mai taimakon matan, shi ne mai taimakon samarin, shi ne mai nema mutane aikin yi, samu abin yi, shi ne mai yin empowerment kala-kala. To da haka mu ni a gurina na faɗa na ƙara faɗa kan cewa na Kudu shi ne siyasar Birnin Kudu. Kuma ya kamata su ma na ƙasan, 'yan siyasar na ƙasan, su taimako su taso su na ɗan taimakon jama'a. To amma ba su iya ba, komai na kuɗin ne, komai har gobe da nake gaya maka har yau ɗin nan in kaga an yi motsi a ƙaramar hukumar Birnin Kudu to na Kudu ne.
Abba Ziri, sarkin yaƙin Sanata Sabon Muhammad na Kudu kenan.
To daga jam'iyyar PDP kuwa, Kwamar Abubakar Suleiman Kuɗe ne yake cewa yana fatan dai talakawan da suka karɓi taliya suka kuma yi zaɓe za su ci gaba da adanawa da amfani da ita, kasancewar an shigo azumi kuma ga dukkan alamu ba sake samun ɗauki za su yi ba sai ko bayan wata shekara 4.
Mu ahalin jam'iyyar PDP, wallahi azim ba ma da mun sanin abin da muka yi ba don komai ba. Mun zagaya Najeriya gaba ɗaya, mun zagaya jihar Jigawa gaba ɗaya, mun gaya al'umma cewar duk wanda ya karɓi taliya ya yi zaɓe to ya san me ya zaɓa. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da su talakawan nan, Allah ya sa wannan taliya tana nan har yanzu ana buɗe baki da ita. Aminu Umar Shuwajo, mu abin da muka yarda da shi shine ba mu yarda da gwamnatin jam'iyyar APC ba, ba don komai ba. Mulkin Buhari, idan kaga mulkin Buhari to kaga mulkin Tinubu, daidai yake, ba bambanci. Ba don komai ba, waɗanda suke cabinet din mulkin Buhari, waɗanda suke bashi gudunmawa a gwamnatinsa, dukan su yawancin su yaran Tinubu ne. Haka a jihar Jigawa, da mulkin Badaru da mulkin Dan Modi, babu abin da zai canza zani. Duk wanda ya ga mulkin Badaru shekara 8, to the same ya ga mulkin Dan Modi, ko da bai a Jigawa yake ba. Haka mulkin Dan Modi ya zo a shekara 8, babu abin da zai canza. Domin in ba dan yaudarar ku za su yi talakawa, abin da nake so ku gane shine in ba yaudarar ku za su yi ba, ba za su ba ku taliya a lokacin zaɓe ba. Yanzu ana azumi, kuna neman abin buɗe baki, ana neman abin sahur, sun hana kowa.
Amma ta ya za ka kamanta mulkin da ake yi yanzu ko kuma aka yi a baya da wadda zai zo shi nan gaba da ba a ga kamun ludansu ba, ba a ga ta inda za su fara ba? Anya kwa wani zai ce ka yi adalci ko a cikin wannan misalin naka?
Babu abin da zai canza tsakanin Dan Modi da Badaru. Dan Modi shine kwamishinan kuɗi a wancan lokacin na gwamna Badaru. Dan Modi shine mataimakin gwamna, idan gwamna baya nan shi ake bar wannan jihar. To me ya iya yi wa jihar a lokacin da yake acting governor? So abin da bai kasa yi a wancan lokacin ba zai iya yin sa ba a yanzu. Mu mun faɗa a zaɓi mutanen da suke da focus, mutanen da suke da agenda, mutanen da suka shirya, mutanen da suka iya gwamnati, su ɗauko mutane yan uwansu wanda suka iya gwamnati, ba gwamnati ɓangaranci ba, ba gwamnati son zuciya ba, ba mutanen da suke da mammako ba. 'Yan siyasa wanda ya karanci siyasa, ɗan siyasa da ya karanci siyasa, shi ya kamata ya zo ya mulki na siyasa. Amma Alhaji, an ɗauko mutanen da ba su san gwamnati ba, ba su iya gudanar da mulki ba, kawai ya zo yana laɓe yana maƙe murya, mutane sun ɗauke shi.
Kwamrar Abubakar Suleiman Kuɗe kenan.
Nura, da haka fa za mu yi salama da masu sauraro ta cikin wannan shiri.
Masu sauraro, a madadin Muhammad Aminu Umar Shuwaju da muka kasance da shi da tallafawar abokan aiki Basiru Ibrahim Garu da Sani Shafi'u Katanga. Nura Garba sunana yake cewa mu huta lafiya.